Malam, Allah ji kanshi. Matsalar shi da suka je Maru, limamin Maru bai alwala sai taimama. Malam ya mai magana, ya ce wannan taimama ana yin ta ne a lokacin da babu ruwa. Ya ce a'a, haka dai muka gada, kuma Shehu ya roƙan mana. Saboda haka a ƙasar lardin Sokoto da an ce kad qamatu sala, sai kenan kowa sai akwai daman rairayi a gaba, sai kowa ya duka ya taimama ya shafa, sai a miƙe sa ci gaba da sallah. Shine malam ya ce to tunda mu makarantar Maru ta makaranta ce ta gwamnati, bari principal Bature, bari a je a nemi izini mu mun alwala muna sallah, domin an musu nasiha sun ƙi bi, ba yadda za ka yi. To za ka ci gaba da bin mutum sallah babu? Sai ya je tambayi Bature ya ce muna so mu fara sallah a cikin makaranta, zai ba mu izini? Shi Bature ba ruwan shi, sallah kuke so ku yi, ku je ku yi. To kun ga tun nan ne Izala ta fara. Shikenan sarkin musulmi lokacin shi kuma limami suka aika zuwa sarkin musulmi, ga wani malami ya bayyana zai kawo fasadi, wai alwala, ayi alwala shine fasadi cikin ƙasa. Alwala, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, shine fasadi. Shi kuma sarkin musulmi lokacin ba dama yanke wani hukunci sai ya kawo nan Lugard Hall, wannan Lugard Hall ɗin nan. Sai aka kawo malaf Maru, ga wasu malamai guda biyu, Abubakar Gumi da Malam Aminu Kano, suna kawo matsala kuma sun fara sallan Juma'a a cikin makaranta, cewa ya za a yi maganin su, za su kawo tarzoma. Shine aka ce sarkin Kano shine ya ce a to ai in dai magana alwala ne, ai shine gaskiya. Ya ce haka yake, haka yake. Sai Bature ya ce to me alwala ya je yi alwallan shi, wanda ke taimama ya je ya taimaman shi. Ba shi kenan ba? Me kabudu ya kabudu, me sadalu, ba shi kenan ba? To kun ga kenan sharrin rusa daula akwai kuma bayan shi wani alheri. Domin yanzu zaman nan da muke yi mu bayyana muku abin da qala Allah wa qala Rasul wa qala imma, da bai yiwa sai abin da ya fito daga fada, da bai yiwa. Shi yasa yau wayansu suke cewa a'a, a dawo khilafa. In kana so khilafa kamar tsuntsako ne, ka ce koma cikin me kwai. Wannan khilafan ya aka yi da kyar Allah da kanshi, kamar yadda kaza ke taka kwai ya fashe, Allah da kanshi ya fasa ta, domin yaƙin musuluncin take yi. Ita khilafan ba ta yadda malamai su yi wa'azi. Shi yasa yanzu Allah ya buɗe ƙasa. Yanzu wallahi nake gaya muku fa, America tsoron su kun san ne yaɗuwar musulunci. Saboda haka taya za ku yaɗa musulunci? Ku yaɗa shi da zaman lafiya. Shi yasa in kun ga an yi irin ta'addancin nan, su Yahudawan ne ke ba wa'yansu dukiya da kuɗi su yi shi don a dinga ɓata musulunci.